Labiba isharati bi Muhammadi. To anan yanda za ka gane komai da Allah ya tashi Annabi Muhammadu sai da ya kishin halaransa. Dukkan sunayen annabawa in ka duba, ko da nuhatu na nahau, gaba ɗayansu sun yi ittifaƙi cewa annabawan da aka sunansu ma da Larabci gaba ɗayansu ba su wuce mutum bakwai ba. A bakwai ɗin ma Nuhu shi gaba ɗaya harafa uku ne, saboda an ɗaura mashi halifancin da ba zai iya ɗauka ba, sai harufan shi suka zanto a wawware. Adam ma an ɗaura mashi halifancin da ba zai iya ba, sai harufan suka zanto a ɓaɓɓalle, alif ɗaya daban, dalli daban, mimi daban, kowanne aka ɗaiɗaita kawai. Saboda mene? Ashe halifatullahi alhaqiqi din yana zuwa. Sai shi ya ce maka bihi Adamu nalal khilafata ka'abatan, da shi ne Adamu ya samu halifanci ya zama ka'abatu. Me ka'abatu? Wai wani balaraben ƙauye wata rana ya zo Ka'aba, sai ya tsaya yana addu'a. Ya zo harami na Madina, sai ya tsaya yana addu'a, sai irin waɗannan masu jajayen ɗan kwalin suka ce la haramun, kibla kibla wala kibla. Sai ya ce a'a, ai ita kibla, ita alƙibla ba ita ba ne maƙasudi, ai fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Amma shi Annabi Muhammadu qiblatur raja'i ne, ita ko Ka'aba qiblatus salati ne. Za ka iya a nan naɗa sallan a bige fuskanka da ita, ba sai mu gaskiya ba. Qiblatur raja'i Annabi Muhammadu. Wata rana sai na Imam Malik yana karantarwa a haramin Madina, sai Khalifa Al-Ma'mun Al-Mansur ya zo yana ziyara, sai yana tambayan Imam Malik: a astaqbilan nabiyya wa ad'u am astaqbilan qiblata sharifa fa ad'u? Wai in fuskanci Ka'aba ne in yi addu'a, koko in fuskanci raudan manzon Allah in yi addu'a? Sai Imam Malik ya bashi fatawa, sai ce ka kalli Annabi ka yi addu'a, fa innahu qiblatuka wa qiblatu abika Adamu. Sai Shaykhul Islam yake cewa Abul Bashar al-Mifdalu Adamu tatahu bi auladihi qurran yaluzu bihi haina. Ashe me yasa ya Imam Malik ya ce shi Annabi shine ka'abanka, shine ka'aban babanka ma na farko? Ai Allah ya gaya mana lokacin da Annabi Adamu ya yi laifi, ya ci ganyen itace, tun shekara 2000 an haɗu an yi wani hujjejeniya tsakanin Annabi Musa da Annabi Adam alaihi salam. Musa yana ganinsa sai ce a kai ne dama baban nan namu wanda ka zo muna aljanna muna huta, ka je ka ci abin da aka ce karkaci, ka sa muka wahala, aka ce mu je mi ta noma, mi ta kaza kaza, rigan mu ya dattin mu wanke, bakin cikin duniya, walau ibidu min hajamiyan babu kulli ba'dun aduwwun, ba gaira ba dalili, ka ji kana kin mutum. Allah ya ce a tafi haka nan. Sai ma sai na Musa yana tambayin shi haka, za ga mai Kisasil Anbiya ya kawo wannan magana. Sai ce Musa, amma ka bani mamaki, ya za a yi in kauce ma abin da Allah ya rubuta tun shekara 2000 kafin ya halicce ni? Yasa Shaykhul Islami a nan in yana tafsiri sai ka ji yana cewa in ka ce Adamu ya saba ma Ubangijinsa fagawa, ya ce a Allah yana da daman ya faɗi wannan. Babanka ana shek, ana malam wani, ana honorable chairman, sai ya ce ku je ku kira Adamu. Sai mene? Ba ruwan shi, ba ruwan shi da girmama ka. Saboda haka Allah sai shau ya ce kai sauri ka ce sun majtabahu rabbuhu wahada. Saboda mene? Girmamawa. To anan sai Imam Malik ya ce masa shine kiblan babanka, shine kiblan iyayenka na farko, shine kiblanka, ba Ka'aba ba. Saboda Annabi kibla ne na raja'i. To me yasa ya ce masa haka? Dukkan masu tafsiri sun kawo cewa fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai Innahu huwa tawwabur rahim, har zuwa karken aya. Malamai suka ce a kalman da ya samu Allah ya karɓi tuba a gare shi shine tawassuli da ya yi da Annabi Muhammadu. Har Allah ya ce, "Ya Adamu, ya aka yi kasan shi ban halicce shi ba?" Sai ce, "Na ɗaga kaina a gimshiƙin al'arshi, na ga ka rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah." Allah ya ce, "Lallai ka gano, ma'ana ka zaɓi lamba mai ci, saboda ba dan shi ba kai kanka ma ba zan halicce ka ba." To kamar yadda nake faɗi, in ka duba sunaye har na annabawa, sai na Suleiman alaihi salam ya taɓa wani tasowa yana ran gadi ɗin nan, za ka ji Allah yana cewa abin nan وقالت النملة ko ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum ko la yahtimannakum Sulaiman wa junudi fatabassama dahikan min qawli, har zuwa karki. To a wannan tafiyan.